Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasar ƙarƙashin jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, an rawaito yadda yi ganawar sirrin da zababben shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a birnin Paris na ƙasar Faransa. Bayanai dai sun nuna cewa mutanen biyu sun shafa sa'o'i da dama suna tattaunawa da har ya zuwa yanzu babu wanda zai iya tabbatar da hakikanin abin da aka tattauna. To sai dai wata majiya da bata so ambace ta ba ta tabbatar da cewa tattaunawar na da alaƙa ta kusa da yanayin shugabanci da kuma abubuwan da ke tafiya a faɗin tarayyar Najeriya. Kwankwaso, wanda shine tsohon gwamnan Kano da kuma ya zo na huɗu a cikin 'yan takarar shugaban ƙasa a shekarar 2023, ya sami ƙuri'u 1,496,687. Sai dai duk da cewa babu cikakken bayani kan abin da tattaunawar ta kunsa, amma ana ganin cewa ba za ta rasa nasaba da shirye-shiryen kafa sabuwar gwamnati da za a rantsar a ranar 29 ga watan Mayu nan da muke ciki idan Allah ya kai mu ba. Bola Ahmed Tinubu, wanda tsohon gwamnan jihar Legas ne, na ɗaya daga cikin waɗanda ake wa kallon ƙwararru a siyasar Najeriya. Har yanzu dai bai yi bayani dalla-dalla kan yadda gwamnatinsa za ta kasance ba. A halin da ake ciki dai, zababben shugaban ƙasa Bola Tinubu na ƙoƙari ne wajen ganin ya shirya yadda zai karɓi mulki ran 29 ga watan nan da muke ciki. Ranar Laraba ne dai 10 ga watan Mayu zababben shugaban ƙasar ya bayyana cewa zai wata ziyarar aiki a ƙasashen Turai. A sanarwar da ofishin zababben shugaban ƙasar ya fitar na cewa Tinubu zai yi amfani da balaguran domin lura da shirye-shiryen miƙa mulki da tsare-tsarensa ba tare da fuskantar damuwa da yawan ɗauke hankali ba. A yayin ziyarar, zababben shugaban ƙasar zai gana da masu zuba jari da manyan abokan hulɗar kasuwanci domin dai samar da damar zuba jari a ƙasar ƙarƙashin mulkin sa da aka shirya sabbin tsare-tsaren kasuwanci, kamar yadda sanarwar ta bayyana. Gabanin tafiyarsa Turai, Tinubu ya gana da Honorable Tajuddin Abbas da kuma Benjamin Kalu, waɗanda jam'iyyar APC ke marawa baya domin zama kakakin majalisar wakilan ƙasar nan a matakansu. Zaben shugaban majalisar dokokin Najeriya dai yana daga cikin abubuwan da suka fi jan hankali a faɗin tarayyar ƙasar nan. Sai dai duk da cewa jam'iyyar APC ce ke da mafi yawan sanatoci, amma jam'iyyun adawa sun samu kaso mai yawa wanda ake ganin zai iya zama barazana ga duk wani yunkurin na jam'iyyar wajen yin gaban kanta a duk lokacin da zaɓen shugabannin zaratan majalisun guda biyu ya taso. Jam'iyyar NNPP ta Kwankwaso da ta lashe zaɓen gwamna a jihar Kano da ya fito na da zababbin sanatoci guda biyu ne da kuma mambobin majalisar wakilai guda 19. Sai dai ana ganin cewa Rabiu Kwankwaso na da ƙarfin tasiri sosai a siyasar Najeriya, musamman ma a arewacin ƙasar nan da kuma jihar Kano wanda a nan ne ya fito. Har ma dai jam'iyyar da ya ɗauko ta lashe zaɓen gwamnan jihar, wadda ita ce ta biyu a yawan masu kaɗa ƙuri'u a faɗin tarayyar ƙasar nan.